Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Baba, ai ni ne. Baba, ina wuni?
Sai ka ce bako.
Ai ni ne baba.
Yaya gidan?
Wallahi lafiya kalau baba.
Yaya unguwar, lafiya ko?
Wallahi lafiya kalau, alhamdulillah.
Madalla.
Wallahi.
Mahaifin naka ya dawo ne?
A bai dawo ba, amma ya ce na gaishe da kai kafin ya zo.
To ina ku ansawa. Ina ansawa.
To dama baba, abin da yake tafa da ni ƙorafi nake da shi game da Rufaida.
Eh. To. To.
Saboda Rufaida tana da yawace yawace. Kuma dukkanin abubuwan da take yi yana zuwa kunne na. Na rasa gane kanta. To da ina tunanin na haƙura da ita. To kuma sai na ga idan na haƙura da ita za a ga cewa na yi yaudara. Kuma yaudara Allah baya son yaudara.
To amma ni ana wa tunani yardarka ta sa na yarda da al'amuranka har na amince ka nemi Rufaida. Amma kuma ita rayuwa kakan haifa ɗa ba ka haifa halinsa ba.
Gaskiya.
Eh, to wannan amana za a duba, bai dace a ce an yi watsi da wannan ainihin amana ba, ko kuwa?
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya.
To bai dace kuma a ce haka kai ka wancan kar da wannan amana ba.
Eh, haka ne.
Eh?
Ni ma tunanin da nake.
Eh, to haka ne, amma duk Allah duk annabi ne abin da nake so.
Yau sannu Khadija.
Ke. Ina?
Mama ce ta aike ni.
Ina Rufaida?
Ai ba tare muke da ita ba.
Ba ki ganta ba kwata?
Ni ba tare muke da ita ba, ni mama ce ta aike in siyo mata abu.
To. Shiga ciki. Muna ƙoƙari. Muna sa ido kan wannan al'amari.
Wallahi gaskiya ne.
To amma kuma ni abin da nake ba da shawara.
Eh, na'am.
Idan Rufaida tana neman ta caza ma kai, me zai hana ga Hadiza? Sai ka dawo neman Hadiza, ɗa ne kai a gurina, ba abin da ba zan maka ba. Inda auren nan ma ko ba a maka a nan gidan ba sai maka a wani wajen.
Baba, ni dai na fi son Rufaida. Saboda ku dinga iya bakin ƙoƙarinku kamar yadda kuke yi, ni kuma na ci gaba da addu'a da kuma addu'arku. Saboda addu'arku tana da tasiri akan Rufaida. Insha Allahu ni dai na haƙura zan so Rufaida.
To in Allah ya so ya yarda, ne maka alkawari daga yau zuwa ƙarshen rayuwata duk abin da ya ratsu kan da irin wannan zan sa maka ido.
To alhamdulillah.
Ka ji komai.
To na gode.
Za kuma a tsare amana, zan sa ta a hanya sosai.
To shikenan, na gode.
A gaishe mun da shi da Allah.
Zai ji insha Allah.
Madalla.
Yawa.
Ah!
Tsoron tsoro. Tsoron tsoro.
Ni fa ƙaura duk wani shirye-shirye nawa na gama, ban sani ba ko da begenka.
Ba wata tangarɗa da za a samu, kin gane? Wato Jamila, ina gaya miki wani abu da baki sani ba. A wannan sabgar ke ma kin samu gamo da kasawa ne. Ina ganin ba wani tuntuɓe ko akasi da zai zo ya rushe wannan al'amarin.
La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙaura!
Na'am.
Ƙaura ka koma salame. Kai da ka saba faɗa da zaki. Duk wani naman daji gaba ɗaya daga an ya an ce ƙaura zai shigo daji gaba ɗaya sai ka iya ɓoye kansa yau gaba ɗaya ka kare a mata. Ai ƙaura kai ga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un billahi lazi. Qur'ani.
Kamar ya?
Eh.
To ni gaskiya ina da wata problem guda ɗaya, ina da wani misunderstanding, kin gane ya jiya? Wannan abokan harƙalla in dai za mu ringa haɗuwa da su irin wannan lokacin, ina tabbatar miki da cewa wannan magana auren zan iya rushe ta in koma dawa na in ba haka ba shege nake ki.
Ai da yafi ma billahi lazi da yafi ma.
Cap. Ai kuwa to lalle haɗuwa da irin waɗannan mutanen. Raina ba zai so ba, don haka dole ka bar hulɗa da irin waɗannan abokan.
Abin da nake so da kai.
Ni na gama na zan tafi.
Ɗan tsaya.
Iya?
Zamu.
Yawwa.
Babu inda zaka je saboda mu gama tattaunawa da
Na gama na.
Eh, abin da ya kamata a yi abu ne da ya shafi dawa, yana da kyau a
Na ce maka ka tsaya mu gama maganganu da
Zan dawo. Zan dawo. Zan dawo, bari mu je din. Bari mu je din, za mu dawo.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.